Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan darasi na biyar game da hujjata akan ijtihadi, babu ra'ayi a siyasa. Rayuwa ce akan cikakkiyar biyayya ga Allah. Akan nawa ijtihadi, abinda Alƙur'ani ke bayyana mana shine shugabanci, kuma Allah shine shugaba. Ba zai zo ba kamar yadda Bani Isra'ila muka sani daga Bani Isra'ila sun ce ba za su yi imani da Annabi Musa ba sai sun ga Allah jaharatan. To kun gani kenan, in sun gan shi hanci da hanci za su bi shi, amma ba ta yiwa. Sai Allah ce zai aiko mana da littafi, ko kuma zai aiko mana da mutum da littafi. Wannan kun san wannan tafsiri a cikin suratul A'rafi aya 171 da 172. Me yasa ba ku fahimce ta ba kuna aiki da ita? Ina dalilinku? To don Allah mu yi karatu. Ni ban ga, wato abin da nake so ni nake cikin zuciyata, dan me za ka bani daraja ka zo asibiti ka ce ni likita ne in gaya maka abu ka bi, amma na maka magana akan addinin musulunci ba za ka yadda ba? Wallahi wannan ba ta yiwuwa. Ni abin da ke bata ma rai kenan. A in girma ne da ba da daraja da yadda da ilimi, wallahi shekaru na nawa a cikin wannan sana'a, sai a ce wai abin da yake daidai yake da addinin musulunci akan bin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aiki da ilimi ka gani kuma ka aikata, sai a ce wai ba haka ne ba. Wallahi ba zan yadda ba. Ni kirin faɗa na kenan da ku, wulakanci. Kuna wulakanta wanda ba ku iya wulakanta shi, tunda ba ku da wannan ilimin, kuma kuna nema ya taimake ku. Amma ya ce wai ga abin da za a yi akan suna ta manzon Allah, wai shi wane ne shi? Wane ne manzon Allah? Wane ne Allah? Wallahi abin da Allah kenan zai kama ku ranar tashin kiyama. Kusa ma'anar addini? To na ce shekaru 16 da suka huce a cikin wannan littafin na ji fatawan wani malami a wata talibijin ta Alforat a cikin Zulhajja, Sheikh Hassan Suwaidi ya ce addini shine mu'amala. Ya ci gaba da bada bayanin cewa addini shine aƙida, akhlaqi, fiqh, hanin abubuwan da suke haram da kuma aikata abubuwan halal. Wannan shine ma'anar takaitaccen bayanin Sheikh Suwaidi. Amma ni da yake ɗalibi ne, kuma mun tashi ba karatu littafi ɗaya za ka yi baka ci jarabawa. Ina da littafin Aliyu Ahmed Kafuri, Dr. Aliyu Ahmed Kafuri, akan yaƙin Badar, Gazwatul Badar. Ya yi bayani inda ya ce addini na da ma'ana kamar haka. Addini da dalun kisra akan dalun na da ma'anar sakamakon jaza'i, mukafa'a, biya. Daga ciki akwai ranar sakamako yawmaddin, ranar biya yawmal jaza. Misali, ana cewa abin da ka shuka shine zaka girba. Kama tajazi tajaza, wato kama da dina tadana, kama taf'alu yaf'alu bika. To yanzu duk Allah, 'yan uwana musulmi, kun taimaki Allah subhanahu wa ta'ala. In tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum walladhina kafaru fata'asal lahum fa wa adalla a'malahum. Don Allah ku riƙa tunani.
Ba komai za a gaya maka ba sai ka kai karatun nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wannan littafin shekarar shi na waje na. Kaga kenan shekara ma 14, 16 kenan ta wuce. Yaushe da saye shi? Shi littafin ya kai shekara 30 da wani abu waje na. A tuhumar kafurai sun ce ma Allah subhanahu wata'ala a Sura ta 37 aya ta 53, waɗanda ake sakawa ne. Sai Allah ya ba su amsa a Sura ta 56 aya ta 86, waɗanda za a yi masakamako ba. Haka kuma tana nufin mulki, izza, iko, hukunci da galaba, biyayya, ƙasƙantar da kai da ubudiyya, hisabi, sakamako, shugabanci akan adalci, ɗariƙa da manhaj. Wannan shine ma'anar addini. Ba ni ne ba, likita ne ba larabe ba ruwa na, ku nemi littafin ku karanta da sauran littattafai wanda kuke da shi. Idan aka binciki yadda Larabawa ke amfani da wannan kalma ko kuma yawan amfani da ita, ishtiƙaƙi ta kasu kishi uku. Fi'ilin mutaddin fi nafsi da nahu dinan. Wannan kishin ya shiga a cikin mulkin ɗan adam, hukunta shi, siyasa, tsai da shi akan hanya madaidaiciya shine siyasa. Kuma wannan siyasa kalma ce ta Bani Isra'ila, ba ta Larabawa ce ba asalinta. Ilmantar da shi, ƙaharahu, lankwasa shi don ya bi hanya madaidaiciya, kamar yadda aka mana a nan garin Kaduna. El-Rufa'i ya hana ƙetara Ahmadu Bello Way dama zuwa hagu, ya hana, ƙaharu kenan. Na ba shi shawara, na ce ka gwada mana iradatul kauniya diniyi, ka zo ka yi iradatul shar'iyya diniyi, ka zo ka riƙa limanci, ka hana duk abin da bai kamata ba, kamar kana cikin baccin kawai ana maka kiran sallah da asuba, ka hana, ka zo mu baka shawara. Yana jin tsoro. Hasibahu, a yi masa hisabi don zartar da adalci. Ma'ana ta biyu, fi'ilin mutaddin bil lamun dana lahu, biyayya da ƙasƙantar da kai ga Allah da annabawa da manzanni da kuma masu tsayi da hukunce-hukunce a cikin al'umma ta koyi da ayyukansu. Sai a ce wai malami ba shine ya kamata ya shugabanci, sai kuma muku shugabanci a cikin a masallaci. Kuma a shale ko an ce hai'a inna salatan ha anal fasha wal munkar itlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata. Ku je ku karanta kalma guda ɗaya wadda Abubakar Muhammadu Gumi ya amfani da ce hai'a. Na ɗauki littattafai duk na tafsiri, balle na ɗaba-ɗaba'i surutu. Ku je ku karanta abin da ce game da wannan ayar. Wai a ce wai akwai bambanci, yanzu 'yan shi'a ba za su goyi bayana ba, na girma malamin su, amma akan me? Akan gaskiya. Abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ruwana ni da wani abu. Tilas abin da ka ce ya daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kana ƙarƙashin shi ya taka ka, kuma kana kuma cikin lemar shi. In ba haka ba wallahi kana cikin wuta. Wannan bayanin na dangane da na farko. Ma'ana ta uku, fi'ilin mut'addin bilba'un dana bihi. Ana cewa dana bi shay'in, wato ɗaukar wannan abin akan hanyar rayuwa, addini Da mazhaba ta wata Abubakar ko Umar ibn Khattab. Ba ruwana da Shafi'i, ba ruwana da kowa, su ma almajirai ne, ni ba almajiri ne ba. Wato addini ya zama hanya da mutum ya ɗauka don rayuwarsa a duniya da kuma sakamako a ranar tashin kiyama. Wannan shine kuma ma'anar addini a harshen Bani Isra'ila. Amma akan bayani istilahiyya, wato akan rayuwa ta yau da kullum, wannan kalma ta fito a cikin Ƙur'ani sau 192 tare da lamun ta'arif, wato akan ma'anar biyayya da ba da wuya zuwa ga Allah da manzansa. Al-ta'arif, su ta'arifi ɗin Bani Isra'ila shine ilimi. Ta'arifin ɗin Ƙuraishawa jahilci, urf, jahilci, jahilai. Sai aka zaɓe su aka ce to tun da ku jahilai ne za ku san gaskiya. Lokacin Bani Isra'ila ya ƙare. To muha a yanzu. Abinda Ƙur'ani ke nufi da addini shine shirin shimfiɗaɗɗiyar rayuwa wadda mutum ya zaɓa ma kansa ba tare da tilasta mashi ba, akan wani iko hujja mai girma domin yi masa biyayya da koyi da shi akan ƙa'idojin da ya shimfiɗa ta rayuwarsa da ƙa'idoji. Yana fatan akan wannan hanya ta biyayya zai sami karamci da ƙaruwa da sakamako mai kyau tare da gusar da ƙasƙanci, fatara, wulakanci da kuma mummunar azaba. ‘Yan uwana musulmi, wato addini na nufin shirin rayuwa kamilalliya cikakka akan fuskar ikitisadi, miƙa wuya, cinikayya, fikira, ayyukan ƙwarai a nan duniya da sakamakon aljanna a ranar tashin ƙiyama. Malam Shatibi a cikin littafinsa Al'itisam ya rawaito wannan hadisi. Abinda bai zama addini a zamanin sahabbai ba, ba zai zama addini ba a bayansu. Allahu akbar. Babban malami na, wallahi ina karanta littattafan shi za ka ga miyau na zubawa a bakina sai ya taru don saboda zaki. Wuka, takobi, baka taba baka bai isa baka ka ce za ka gardama da Shatibi, wallahi baka isa ba. Kaga Shatibi, Ibn Hazm, la ilaha illallah, wallahi baka isa ba, za ka ji kunya. To ni ba ku isa ku yi gardama da ni ba, wallahi za ku ji kunya don saboda ni almajirinsu ne. Babu wata hanya wadda ɗan adam zai bi a duniya face ita wannan hanyar umarnin Allah ne da ayyukan manzansa, ko kuma akan yardar Allah akan furu ta shari'a. Ɗan adam zai iya bin wannan hanya wadda ya ƙirƙiro da kansa, wato constitution kenan. Wannan hanyar ce ake kira constitution, wato masalih al-mursala. Bata kusanci asal ba da nassi. Ku je ku karanta littafin usulun fiqh ɗin Ibn Taymiyyah, sihili biyu ne, ina ya kai wajen shafi 1000 kenan, ko kuma kusan 1000, ƙaramin rubutu. Kun gani kenan baka karatu ka sami ilimi ta riƙe littafi guda ba ta yau. Kun ga na ce muku, na karanta muku kuma na ce ga Shatibi al-Itisam, ga na Ibn Taymiyyah usul fiqh nashi, ba Majmu'ul Fatawa ba. Kun gani ko? Yanzu ku diba yana naira 177,000 da kuma wannan littafi, ba san abin da fawaid za su yi da littafin usul fiqh ɗin Ibn Taymiyyah ba. To ƴan uwana musulmi, da Allah da Annabi mu tashi mu nemi addinin nan ba dan saboda girman kai ba. Ni gaskiya ban sani ba, ni ko likita ne, ban da girman kai. Ko.
Kowa ina so ya gaya min gaskiya in tabbata cewa wannan mara lafiyan ya warke. To kuma haka nake cewa duk wani malami ya fito, wallahi na girme shi. Ina ne matsayin mai ilimi wanda ya girme ka, ya fi ka sanin sunna? Wa ke sallar juma'a yadda ya kamata duk cikin malaman Najeriya? To assalamu alaikum. Tilas mai shugabanci wanda ya ce ba haka ne ba, to jahili ne.